Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Rayuwa Sai da Ilimi. Shirin Rayuwa Sai da Ilimi shiri ne wanda Madarasatul Baitul Ma'arif take gabatarwa lokaci bayan lokaci. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da muhawara da za a gabatar tsakanin maza da mata. Maza sun ce kuɗi ya fi ilimi, mata kuma sun ce ilimi ya fi kuɗi. To don haka za a zo kowa ya baje hujjarsa da duk wasu abubuwa da zai kare kansa, wanda ni Mudassir S Ɗangata zan gabatar kuma in yi alƙalanci a kai. Don haka kai tsaye za mu fara da ɓangare na ilimi. A ɓangare na ilimi da akwai Amira Awalu, wanda za ta tashi ta bamu hujjojinta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Amira Awal Ibrahim. Zan gabatar mana ne akan cewa ilimi gaba yake da kuɗi. Dalili na nan shine Imam Shafi'i, Allah ya ƙara yadda a gaishe, yana cewa idan yana gida yana tare da iliminsa, haka ma idan ya kasance ya tafi kasuwa yana tare da iliminsa. Amma ina so in yi wa wanda suka ce kuɗi ya fi ilimi tambaya, kuma ina so su ba na amsa. Tambaya ta nan ita ce, shin sun taɓa jin wani malami ya yi lakta akan kuɗi? Ilimi fa babu malamin da baya lakta akan kuɗi. Yanzu misali a ce za an shirya wani taro, kuma an gayyaci wani mai kuɗi, an gayyaci malamin nan, kuma dukkaninsu sun shahara. Za ka ga a wajen taron nan ƙoƙari ake yi a je a taho da malamin nan. Saboda me? Saboda kwarjinin wannan malamin. Amma mai kuɗi fa wani ma zaginsa zai yi. Ko a nan za ka gane cewa ilimi fa gaba yake da kuɗi. Imamu Bukhari, Allah ya ƙara da a gare shi, a zamaninsa shi ba mai kuɗi ba ne ba, amma mai kaga duba yadda ya shahara a duniya, babu inda ba a san Imamu Bukhari ba. Saboda me? Saboda iliminsa. Inda ba shi da ilimi, ta ya za a faɗe shi? Iliminsa ne yasa ake faɗansa. Idan kuka ji an faɗi mai kuɗi, sai dai in akan la'ana ne, kama akan Ƙaruna ko Fir'auna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idlabul ilma aw bisin, ku nemi ilimi ko da a birnin Sin ne. Kai bari ka ji me gaba ɗaya ma, ilimi fa shine alkhairin duniya da lahira. Ilimi shine alkhairin dukkan komai. Dan sai da ilimi sannan zaka san yaya zaka gudanar da rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ilimi gaba yake da sallah. Dalili na anan kuwa shine annabi Ubangiji Subhanahu wataala yana cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka sanni kafin ka bauta mu. To idan baka je makaranta ka nemi ilimi ba, ta yaya za ka san Ubangiji? Ko kasuwa zaka je wajen neman kuɗi, anan za a gaya maka Allah? Ko anan fa zaka gane cewa fa ilimi fa gaba fa yake da kuɗi. A ƙarshen bayani na da zan yi akan ilimi, saboda girma da ni'ima da daraja da Ubangiji Subhanahu wataala yawa ilimi, ilimi magado ne na annabawa. Ba za a ce yau wane malami ya mutu wai ɗansa ya gaji wannan ilimin ba, ba zai yiwu ba. Sai dai me? Sai dai ɗan nan ya gaji kuɗi. Ko ku kun taɓa jin inda malami ya mutu aka ce a je a tattaro wannan ilimin malamin a zuwa raba shi, kowa a bashi gabansa? Babu. Amma fa kuɗi sai an tafi an je an lalubo duk inda ya kadarorinsa suke, an kawo su, an zube su, an raba, an ba kowa. Ko a nan fa za ka gane cewa fa ilimi fa gaba yake da kuɗi. Malam, kaga malam, kaga alaji, ka tashi ka je ka nemi ilimi. Ilimi shine hasken rayuwa. Assalamu alaikum.
A ɗaya daga cikin ɗalibai kenan wanda suke kare ɓangare na ilimi. Amira Awalu ta ba da hujjoji masu ɗan dama. Na farko ta yi magana akan cewar shi ilimi, na farko shi ilimi ba a gadansa, kuɗi ko ana gadansa. Ko a nan ta ba da hujja mai ƙarfi. Sannan akwai ɓangaren da ta ce akwai shi Imamul Bukhari ya yi fice a ɓangare na ilimi, ba a ɓangare na kuɗi ba. Na tabbatar da duk wani wanda kai ko mutum baya zuwa makaranta ya san Imamul Bukhari. Amira Awwalu ta ba da hujjojinta, na haka za mu koma ɓangare na kuɗi. A ɓangare na kuɗi da akwai Sadiq Abdulfata, shi ma zai tashi ya bamu hujjojinsa akan cewar yana yin magana akan kuɗi ya fi ilimi. Haka abun magana yana gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abubakar Abdulfatah.
Ni ina kare haƙƙin kuɗi akan ilimi, kuma don haka gaskiya kuɗi ya fi ilimi. Wai wai wai, naira masu gidan rana, kaji inda ake kiran kuɗi. Idan kana da kuɗi baka da ilimi, to me zaka ci? Eh, ko zaka ci ya ayyuhal lazina ne? To amma kuɗi ya fi ilimi gaskiya dai, a yacce nake faɗa miki, je ki nemi kuɗi, ki auri mai kuɗi. Bara mu baki wata ƴar ƙaramar kissa. Annabi Salihu alaihi salam yana cewa idan ka kwana kana mai gajiya saboda neman halal, za Allah zai kwana yana gafarta ma. To ke kuma ki bani hujja ko hadisi ko wata aya da take da Annabi ya ce idan ka kwana kana mai ilimi da gajiya, za a kwana ana gafarta ma. Ki duba malama ki gani ko a gidanku idan kana da kuɗi, kai ne ƙarami, kai ne babba, ƙaramin su shine babban su. Kuɗi ya fi ilimi gaskiya.
A ɗaya daga cikin ɓangaren, ɗaya daga cikin wanda suke kare ɓangare na kuɗi kenan, wato Abubakar Abdulfata, ya yi magana akan ɗaya, ya ɗauko ɗaya daga cikin annabawa, Annabi Salihu, ya ba da misali a kansa. Sannan kuma ya yi bayani akan cewar a gida misali duk wanda aka ce yau ba shi da kuɗi, ko da shi ne abin nan shi ne aka fara haifa a gida, ko ya faɗa ba za a yi ba, ba za a ji ba. Sannan in yaro kuma yana da kuɗi, idan ya faɗa, duk abin da ya faɗa za a bi wannan abun. So wannan shine shi ma ɗaya daga cikin hujjojinsa. Za mu koma ɓangare na kuɗi, za mu koma ɓangare na ilimi. Na haka akwai Maryam Isa, za ta taso ita ma ta ba mu hujjojinta akan ilimi ya fi kuɗi. Maryam Isa, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Isa Abdullahi. Ilimi ya fi kuɗi. Malam, ai ilimi duniya ne. Ilimi gishirin zaman duniya. Ana maganar ilimi, wa yake ta kuɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya sanar da shi ilimin addini. Ko a nan ya kamata mu fahimta cewa ilimi ya fi kuɗi. Manzon Allah ai ya san da kuɗin. Sannan ko da a ce kana da kuɗi, idan baka da ilimi, duk fankamarka, duk iya zamanka akan kujera, sunanka alkursiyu alal kursiyu, wato kujera akan kujera. Kaman fiye wata idan ka ɗauke shi, za ka gane cewa zai baka cikakkiyar amsar cewa ilimi duniya ne, domin cewa ga shi fiyata ne, amma baka san ta aka ɗura shi a cikin wannan ledar ba. Don haka ilimi ya fi kuɗi.
A ɗaya daga cikin ɗalibai mata kenan wanda suke kare ɓangare na kuɗi, Maryam Isa. Maryam Isa ta kawo hujjojinta, ta yi bayani akan wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya sanar da shi addini. Kun ga ba a ce Allah ya sanar da shi kuɗi ba, sai ya sanar da shi addini. To kun ga a hujjojinta ta kawo kusan hujjojinta kusan hakan suke. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai sanar da shi addini. Addini kun ga ba ɓangare ne na kuɗi ba, ɓangare ne na ilimi. So don haka za mu tafi ɓangare na biyu na maza. Akwai Idris Ibrahim. Idris Ibrahim, za ka kawo mana hujjojinka da cewar ka ce kuɗi ya fi ilimi, so sai ka ba mu hujjojinka.
Salamu alaikum. Sunana Idris Ibrahim. Kuɗi ya fi ilimi. Kuɗi duniya ne. Kuɗi yana daga cikin abin da Allah ya ce su ne adon duniya. Saboda Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Ma'anar wannan aya ita ce dukiya da 'ya'ya su ne adon duniya. Idan kana da kuɗi, za ka iya yankan tikitin shiga aljanna. Ma'anar wannan aya ita ce su ne waɗanda suka amfanar da dukiyoyinsu ta hanyar Allah, ba sa bibiyar abin da suka amfanar ɗin nan ta hanyar gori ko riya, saboda gori ko riya, sakamakonsu yana wajen Ubangiji. Za su tashi ranar alƙiyama babu baƙin ciki a tare da su, babu baƙin ciki a tare da su, babu tsoro a tare da su. Kuma idan ba masu kuɗi ba, wa Allah ya gaya wa haka? Malam, kuɗi, kuɗi, hajiya, hajiya, alhaji zai zo gurinki, malami zai zo wajenki, wa za ki ɗauka? A bayan layinmu akwai wanda an sa ranarsa, malami ne, an sa ranarsa, alhaji ya zo, malam aka tashi cewa aka baya sallah asuba saboda ba shi da kuɗi. Aka sauti da aka kare shi. Hajiya, wanki kanin kanin ki ne wallahi in dai ba shi da kuɗi. Hajiya, idan ba ki da kuɗi a gidanku, wallahi ba komai wacce ke ki je ki nemi kuɗi. Malama, Allah ka ba mu kuɗi, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu nan kasa addinin Allah.
A ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke kare ɓangare na kuɗi kenan, wato Idris Ibrahim, ya ba da hujjojinsa, har ayoyi ya ja, ya ja ayoyi har guda biyu a wanda suke nuni a kan ɓangaren kuɗi ya fi ilimi. Sannan kuma ya yi magana akan cewar idan Allah ya baka dukiya, wannan dukiyar nan da Allah ya baka za ka iya siya wa kanka aljanna da wannan kuɗi. Haka ne, dama duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi, kamar mukulli biyu ne Allah ya bashi, zai iya siyan aljanna kuma zai iya siyan wuta. So don haka duk wanda Allah ya bashi kuɗi zai iya siyan aljanna da wannan kuɗin da Allah ya bashi. Za mu koma ɓangare na ilimi. Akwai Zara'u Rabi'u, wacce za ta zo ta ba mu hujjojinta ita ma akan ilimi ya fi kuɗi. Zara'u an Rabi'u, bismillah.
Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Kai, ana babbaka giwa, wa zai jiyo ƙahon wani abu wai shi zomo? Magana ake ta ilimi, alaji. Ka tsaya ka saurari gwalagwalan baitocin da Sayyidina Aliyu ya zuba ma abota ilimi. Sayyidina Aliyu a cikin littafin Nuru Dalal sun kawo wa'annan baitocin. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu yana cewa: Rabina qismatal jabbar fina, mun yayi dai da rabon da Allah ya raba ya ba mu, lana ilman, da ya ba mu ilimi, walil a'da'i mala, su kuma makiyan mu sai ya ɗauki dukiya ya danka musu. Saboda me? Fa innal mala yafna an qariban, ita fa dukiya tana karewa ne a kusa kusa. Fa innal ilma hayyallah ya zalu, shi fa ilimi rayayye ne, baya taba gushewa. Mal fakra illa li ahli ilmi innahum, babu fa wanda zai yi alfahari sai ma abocin ilimi. Kamar Sayyidina Aliyu ya san za a yi tambayar dalilin haka, sai ya ba da hujja, ya ce alal hudali masta da adilla, su fa suna kan shirya ne kuma suna shirya da duk wanda ya nemi su shirya da shi. Wa qadar kulli imri'in, gwargwadon dukkanin wani mutum, ma kana husnu, yana daga yanda ya kyautata wannan ilimin da Allah ya bashi. Aljahiluna li ahli ilmi a'da, su fa jahilai a ko ina makiya ne ga ma'abota ilimi. A ƙarshen baitin yake cewa: fafuz bi ilmin, ka rabauta da ilimi, fafuz hayyan bihi abadan, sai ka rayu da shi har abada. Annasu mauta, su fa mutane matattu ne, wa ahlul ilmi ahya, su kuma ma'abota ilimi su kaɗai ne rayayyu. Kai, ko da wannan baitocin da baka, bai kamata a ce ka fahimci cewa ilimi shine gaba da komai ba? Dan Abbas yana faɗa cewa a cikin littafin Tahzibul Akhlaq yake cewa ranar alkiyama tsakanin mumini da malami akwai bambancin daraja. Ice tsakanin daraja ta farko zuwa daraja ta biyu tafiyar shekara 500 ce. Shin kun san adadin wayannan darajar da suke tsakanin malami da mumini? Tazarar fa kimanin tafiyar shekara 500 aka ce, kuma darajar da ke tsakaninsu daraja 700, ba fa guda bakwai ba. Haba malam, muminin da Allah ya ce masu radiyallahu anhum wa radu anhu, to amma fa ya ce wai a tsakanin akwai, a tsakanin malami da mumini an samu daraja fifiko tsakanin a wannan abu. Ai kun san abun ma, the difference is clear, in ji Bature, wato bambancin ma a bayyane yake. Haba malam, tafi kai duba cikin Alƙur'ani, me Allah ya ce da ma'aiki? Wa qul rabbi zidni ilman. Ya ce wa qul rabbi zidni malan? Ku taya ni gani fa. Ai bai ce wa qul rabbi zidni malan ba, haka ya ce wa qul rabbi zidni ilman. Ma'ana ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Yana ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karanta a cikin azkar kowace safiya: Allahumma nas'aluka ilman nafi'an. Shin ka tambayi ka ce malan nafi'an? Haba alaji, ai wallahi ilimi duniya ne, ilimi duniya ne wallahi. Kai, Bature da kansa fa haka ya ce, education is the most highly sophisticated powerful weapon which you can use to change the world. Ma'ana ilimi shi kaɗai ne ƙaƙƙarfan makamin da zaka yi amfani da shi wajen juya duniyar baki ɗayanta. Domin da ilimi ne yanzu komai na rayuwa yake tafiya daki bayan daki. A duk sanda ka tashi zaka fita ka tafi neman ilimi, to mala'ika Ubangiji yake turowa ya shimfiɗa maka fuka-fukansa, ka tattaka a kai har sai ka je. Kai, in ba a neman ilimin ba, a ina ka ji wannan gwaggwaban ladan? Mala'ika fa, rundunar Ubangiji, ita aka ce za a turo ta maka rakiya. Shin ka taɓa tafiya kasuwa ko bodyguard ɗin makwacin ku an haɗa ka da shi ya raka ka kasuwa? Ba ko wannan abun. Malam, mai ilimi ne zai zo guri, kaga kwarjini ya haska, kaga kwarjini ya haska. Me ake da wani kuɗi? Ga ilimi. Da ilimi ne mutum yake rayuwa, rayuwa mai kyau, kuma ya zama Babba a tsakanin 'yan uwansa. Za ka kowa yana son shi kuma yana girmama shi. Domin mai ilimi ba zai taɓa yin aikin da jahili fa zai aikata ba. Abin da yawa. Saboda haka lokaci ba zai banda in faɗo su ba, amma ko daga nan na yanke kai na ma tuno wani abun baku labari. Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin Qur'anin sa mai girma, innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyoyinku da ƴaƴayenku fitina ne a gare ku. Ashe kuɗi jarraba ce? Shin akwai inda Allah ya ce kuɗin ilimin ka jarraba ka ne? Shi fa ilimi saboda girmansa, manzo Allah yake cewa duk wanda ya san wani babi na ilimi bai aiki da shi ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai tashe shi a ranar alkiyama yana makawo. Shin akwai ayar da aka ce ko kuma hadisin da ya magana akan cewa in kana da kuɗi kake kashe su Allah zai tashe ka a ranar alkiyama kana makawo? Babu. Ilimi kuwa muddin ka ne baka yaki da shi ba, wallahi sai Allah ya tuhume ka. Wailul liman alima summa la ya'malu. Kuma sannan aka ce wailul liman la ya'lamu. Azaba ta tabbata ga wanda bai san komai ba, kuma azaba ta tabbata ga wanda bai ma nemi sanin ba, kuma azaba ta tabbata ga wanda i sanin bai yi aiki da shi ba. Saboda haka ko a nan na dakata muku, ya kamata a ce kun fahimci cewa ilimi shine ƙarshen komai. Ilimi duniya ne. Saboda haka assalamu alaikum.
A ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke kare ɓangare na ilimi kenan, Zara'u Rabi'u, ta ba da bayani, ta ba da misali da hujjojinta masu ƙarfi akan cewar ilimi ya fi kuɗi. Daga ciki ta yi magana akan Sayyidina Ali, ya faɗi, ya wasa ilimi, ya nuna ilimi ya fi kuɗi ta kowace hanya ma ya bayar dai saboda ƙurewar lokaci. Sannan ta yi magana akan mala'ika. Duk lokacin da aka ce yau mutum ya ɗauko hanya zai tafi makaranta, yana kan fuka-fikin mala'ika yake tafiya. Ba a ce wai wanda zai tafi kasuwa wai shi ma yana kan wannan fuka-fikin ba. Wannan ɓangare ne na masu ilimi. Ta yi magana sosai, ta ba da hujjojinta masu ƙarfi. Na tabbatar da ku kan kun ji hujjojinta, kuma ragowar abin da ɗinta kun ji hujjojinta. Don haka ta ba da hujjoji masu ƙarfi. So za mu komar da abin magana zuwa ga kusan shine mutum na ƙarshe, wanda shine Yahaya Tijjani. Shi ma zai zo ya ba mu hujjojinsa. Ya ce kuɗi ya fi ilimi. Yahaya Tijjani, bismillah, sai ka ba mu hujjojinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Yahaya Tijjani Yahaya, wanda aka fi sani da Alhaji. To, gaskiya dai magana ta gaskiya, kuɗi fa gaba yake da ilimi. Saboda a nan kurkusa idan muka duba a cikin Suratul Safi, Allah subhanahu wata'ala a aya ta 10 yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratukum tunjikum min azabin alim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, shin ba na shiryar da ku a bisa wani kasuwanci ba wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Allah ya ƙara da cewa aya ta gabanta: ku ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ku amfanar da dukiyoyinku da kawunanku. To ai ko anan ke Malama Zara da Malama Amira da Malama Ilham, ko iya wa'annan hujjojin na baku da su ya isa ku gane cewa kuɗi fa ya fi ilimi. Idan muka duba a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su kyauta aljanna sabida me? Sun amfanar da dukiyarsu. Muka duba Sayyidina Usmanu bin Affan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi aljanna sabida kyautar wata rijiya da ya siya ake shayarwa da ita. Sai na Abubakar shi ma ya samu makamanciyar aljanna sabida kyauta da dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mun biya kowa a cikin al'umman nan, kowa na biya shi, amma Abubakar As-Siddiqu wallahi ban biya shi ba. Sabida me ya samu wannan? Sabida darajar dukiya. Sai na Abubakar idan aka zo za a fita yaƙi yana tattaro dukiyarsa gaba ɗaya, dukiya komai da komai ya bayar sabida Allah. To kuma ko iya wannan hujjar ta kusa kusan ko wani abun fa ba a samun sa fa a rayuwa sai da kuɗi. Dole sai da kuɗi, sai da kuɗi ake komai. Yanzu me yasa sai na Umar bai samu wannan kyautar ba, sai na Usmanu, sai na Ali wanda yake jinin manzon Allah ne? Sabida bai samu damar wannan ba. So da sai ka samu damar da kuɗin sannan ya samu wannan gwaggwaɓar rabo. Malama, kuɗi fa ya fi ilimi. Dan a wannan rayuwar ba ki da kuɗi, ilimin ma ba za ki samu ba.
Ba sai ciki ya ɗan ɗauka ba? Da me ake siyan abinci? Da kuɗi ake siya. Ba sai kin sa uniform ba ko kin sai littattafai? Littafin karatu yanzu in ba kuɗi ba za ki iya siyan sa ba. Dole sai da kuɗi. Komai yanzu na rayuwa sai da kuɗi. Kuma shi kuɗin nan daman abu biyu ne, kamar yadda ilimi yake abu biyu. Ko dai ka same su, ka neme su ta hanyar halal, ka amfanar da su ta hanyar halal, ko kuma ka neme su ta hanyar haram, ka amfanar da su ta hanyar daban. To shi ma haka ilimi yake. Don haka hujjar da kika bayar akan ilimi ya fi kuɗi ba wata hujja ba ce ba. Kowanne a cikinsu yana iya halakarwa. Kawai amfani da ɗaya daga cikinsu ne zai bambance. Idan ka nemi kuɗi ta hanyar halal, ka amfani da su ta hanyar halal, insha Allahu Allah zai karɓe ka, lafiya ƙalau za ka sadu da shi. Shi ma haka ilimi, in ka neme shi ta hanyar da ta dace, sannan kuma ka ba da shi a muhallin da ya dace, shi ma za ka samu. Nawa ne malaman ga su nan a duniya sun nemi ilimin sun samu? Wani ma ya haddace Alkur'ani amma ya zama malamin tsubbu. Sai dai a zo a ce malam a juyar da kwakwalwar wancan, ko kuma wani yana samun kuɗi a kawar da shi. Bare mu masu kuɗi da muke da makiya, sai ga an ce a juyar da mu, banda ma dai muna da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ɗaya daga cikin ɗalibai kenan wanda suke kare muhibba ta kuɗi, wanda ya kawo hujjojinsa masu ƙarfi. Gaskiya gaskiya, Alhaji wato Yahaya Tijjani ya ba da hujjoji masu ƙarfi. Daga cikin hujjojin da ya bayar, ya yi bayani akan Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya samu aljanna. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ya samu aljanna, ya sai wata rijiya ya sadaukantar da ita, ya samu aljanna ta wannan ɓangaren. Sannan Sayyidina Usman, duk Allah ya basa kuɗi, ya ba shi dukiya sosai. A duk lokacin da za a fita yaƙi, Sayyidina Usman yakan ba da ƙoƙari fiye da kusan sahabbai da dama. Shine zai ce ya ba da dawakai guda kaza, ya ba da raƙuma guda kaza, ya ɗau nauyin wa'annan abubuwan. Da haka wannan Sayyidina Usman yana yin wannan. Kun ga mutum ba shi da kuɗi ba zai samu wannan abin nan ɗin nan ba, ba zai samu wannan falalar ba. Sannan ya yi magana akan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar Allah ya ba shi kuɗi shi ma sosai. Daga cikin abubuwan da Allah ya bashi, kowane kusan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abubuwa ya biya shi. So amma Sayyidina Abubakar, saboda irin ƙoƙarinsa, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bai biya shi ba, saboda ya ba da gudunmawa a musulunci sosai. Kun ga mutum ba shi da dukiya ba zai ba da wannan abin nan ɗin nan ba. To gaskiya dai Alhaji ya ba da abin nan hujjoji masu ƙarfi sosai, saboda gaskiya na gamsu da wannan hujjoji da Yahaya Tijjani ya bayar. Sannan su ma daga nan ɓangaren abin nan da yake da suna ɓangaren masu ilimi, su ma sun ba da hujjoji masu ƙarfi. So don haka dai a cikin wannan alƙalancin nawa dai, gaskiya dai kowa dai yana da ya yi ƙoƙari, sai dai kawai dai a tari gaba, maybe a muhawarar mu ta gaba za a iya samun wanda za su fi wasu, amma kowa sun ba da hujjojinsu masu ƙarfi, kowa ya bayar. So don haka abin da nake so, wannan harka ce ta ilimi, harka ce ta yana da kyau a ce wanda bai zo gurin nan ba yake jin mu, harka ce dai ta ilimi. Don in baka da ilimi ba na tunanin za ka zo gurin nan. Dama rayuwa abu biyu ne, sai da kuɗi kuma sai da ilimi. Saboda kusan ilimin ma shi ma kansa za ga in ba ilimin, in ba kuɗin baya yiwuwa sosai. Haka ne, haka ne ko?
Wannan haka yake.
So dama dai ita rayuwar dai kusan abu biyu, kuma shi ma kuɗin in babu ilimi sai ka je ka hallaka.
Kuɗi na ilimi ne A ya sarrafa kuɗin.
Eh, haka ne, gaskiya ne, haka ne. Kowanne ai kowanne yana da abun nan dinsa, ai kowanne yana da muhimmancinsa. Wannan dan uwan wannan ne, kamar Hassan da Usaini ne, haka suke tafiya tare. So amma Eh, ai ko ma menene ne, shine dai misali yanzu dai saboda kurewar lokaci,
Shi ne Hassan da Husaini ne.
Ilimin.
Saboda kurewar lokaci.
Don ka nemi ilimin baka samu.
Idan Allah ya kai mu maybe muhawara ta gaba, so za mu so masu kallo da ni alƙalin da nake gabatar da wannan abun, zan so a ce kowa ya ƙara faɗaɗa bincike akan ilimi da ɓangaren kuɗin. Kowanne ya ƙara bincike akan abun, ya kawo hujjojin da suka fi wa'annan. Kowa ya yi ƙoƙari a nan, daga ɓangaren kuɗin da ɓangaren ilimin, kowa ya yi ƙoƙari sosai. To saboda ƙurewar lokaci, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na abin nan Rayuwa sai da ilimi, kuma rayuwar sai da ilimin, kuma sai da kuɗin, saboda kar a ce ban yi adalci ba, na san ɗan kallo akwai bin ƙwaƙwafi. Rayuwa sai da ilimi, kuma rayuwa sai da kuɗi. So don haka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na muhawarar mu ta yau, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu za mu ƙara gabatar da irin wannan muhawara da aka saba, an saba dama gabatar da ita lokaci irin bayan lokaci. Don haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya kai kowa gida lafiya.
Kai kan to.
Idris Ibrahim, an gama wannan muhawara, me za ka iya tofa albarkacin bakinka?
Wannan muhawara ai mu muka cinye ta, saboda mu muka kawo hujjoji gamsassu game da kuɗi ya fi ilimi.
To yanzu kai da ka wuce a ce kai ga Malam Idris can, wannan malaman ɗaliban da ya suka zama malamai ta sanadiyar suna yawa, gwara ce ga Alhaji wani can waɗanda suka zama arziki da sanadiyar suna da yawa. Ya karya wallahi, ya san tele tele mu dai tsare.
Don haka za mu tafi ɓangare na abin nan Sadiq Abdulfata, wanda shine Abubakar Abdulfata. Me za ka iya cewa gami da wannan muhawara da aka gudanar yanzu?
Gaskiya dai a ruwan hujjojin da muka bayar mun kada masu ilimi, saboda mun zuba musu ruwan hujjoji, ga hadisai, ga ayoyi, ga kissoshi da muka ba su.
Amma ko a Saudiya idan malami ya je sai a kai shi ma can can cikin inda ba a shiga. To yanzu ka da ka je Saudiya a matsayin malami, da ka je a matsayin kuma mai kuɗi ya mushaƙi.
Ai kai ma idan ka je a matsayin mai kuɗi, duk inda kake so ka shiga sai ka shiga, saboda kuɗin ka za su kai ka gurin. Ai da ka wuce ana ga malami can, gwanda ka dinga wuce ana wannan ya ba quadrillion 100 baya.
A wannan ɓangaren na wannan kenan, Abubakar Abdulfata kenan. To yanzu Yahaya Tijjani, me za ka iya cewa game da wannan muhawara da aka gabatar yanzu?
To Ai wannan abu ne a fili. Su kansu wannan matan da suke ta ba da hujjoji da kaza da kaza, in ta ganni na zo fitu fitu da la'ila da su mene da su mene, ta ce Allah sarki, wannan ko ya zo maula ne gurin babanmu. Amma ta ganni kamar yadda nake a alajin nan nawa, na faka da ɗan mota na da ɗan dai komai dai normal dai.
To yanzu Alhaji- Yanzu Alhaji-
Za ka ga an ce ai ga wancan ana rububi, an je an kirawo shi, na ɗau ma wanda na aika gidan nasu na bashi 'yan 1000
To yanzu Alhaji, da a gina maka katin masallaci, a sa ma AC, a sa komai, a ce wannan ka je naka ne ka tara ɗalibai ka koya a matsayin ka na mai ilimi, da kuma kawai ka gina masallacin kai tafi kai a matsayin ka na mai ilimi ne, a gina ma a malami a ce ka zauna a masallacin nan ka dinga koyarwa, za kawai biyan ka za a yi, kaga alfarmar ilimi kenan, da kuma kawai ka tafi kasuwa kai ta neman kuɗi, sai dai ka gina masallacin ka sha wahala. To.
To ai misali su kuɗi da kake ganin su, ai ko a nan ma a hujjar da ka bayar, waye zai gina masallacin? Ai mai kuɗi ne zai Kaga ya kwashe kuɗin kuma ya kwashe ladan.
To aka ajiye a ciki?
Ai ko a nan ma kai ka ba wa kanka da kanka amsa, ba ma ni na.
A ɓangare na abin nan na ilimi, yanzu Maryam Isa, me za ki iya cewa game da kuɗi da ilimi ɗin nan? Kin ce ilimi ya fi kuɗi, me za ki iya ɗauraya da shi?
To hujjojin da kuka kawo dai ana ganin wai ba wasu ƙarfafa bane ba, me zaki ce akai?
A wallahi ai ilimi ya fi kuɗi. Ilimi ai duniya ne.
To yanzu ke da ke aure ustaz wanda ake ganin sa shine limamin masallacin sallah asuba da waye, yana zuwa sallah biyar akai akai, da kuma ke aura mu shaƙin mai kuɗi wanda ake kumba da motoci.
Gwara mai ilimi. Wallahi ƙarya.
Gara liman.
A ɗayawa abin da kenan Maryam Isa kenan da ɗauraya. Sannan akwai abin nan ɗaliba wacce take ita ma za ta faɗi mai abin nan ɗinta, za ta faɗi ɗan abin da za ta yi ɗauraya da shi, wato Zara'u Ibrahim, Zara'u Rabi'u. Da za ki
Ai maganar ma a buɗe take. Ilimi sama yake da komai, shine asalin dukkan alkhairi.
To amma kuma ya ce an tabar musako da ƙasa a hujjojin da Alhaji ya kawo.
Ai no way. Ba hanya wallahi. Abin ma ya bayyane yake. Hujjojin da muka kawo, inda mutum ya amsa sunan shi mai ilimi, ai zai deciding da wani.
To shikenan, da ke haifa mu shaƙin mai kuɗi wanda duk goma ja baku kamar sa, da kuma ke mu shaƙi da ke.
Ai bari ma an baka ansa da kaina. Gwanda an haifa Alshek Akramukallahu Muhammadu Ƙofar Bazugal, ko in ce Gwammaja, ko kuma ma daidai da Allah ya cilla mu. Na san watan wata rana wallahi masu bin bayan sa masu kuɗin ne. Idan ya zo zai yi sallah ija jam'i, wallahi duk kuɗin sa kai ko dan wata ne, ba ma dan wata ba, waye ma sama da dan wata, wallahi ko shine zai zo Allah bayan sa zai bi.
To amma aka ce kuma yanzu idan malamai mai kuɗi ya zo masallaci, tashi ake a bar shi ya shiga gaba.
A'udhu billahi, naira zai zaro ya jera. Ai kira ake so ta fita.
Abin nan ɗaya daga cikin abin nan Zara'u Rabi'u kenan. Akwai Amira Awwal, ita ma za ta ɗan faɗi ɗan ɗauraya. Me za ki iya mana ɗauraya da shi?
Ai ilimin shi yake ba da kuɗi.
Haba, ina ma za ka haɗa, ina haɗi a nan? Ai duk inda ilimi yake ya fi kuɗi. Babu ma haɗi.
To Amira, an ce kama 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 kawai kuke yi, kuma rasa ma me za ku kamo ku faɗa.
Ba wani kama kame. Ai gaskiya muka faɗa, kamar shi wancan da yake cewa yanzu ustaz ya zo wajenki, alhaji ya zo wajenki. Haba, ni kana zuwa wajena ka zo ka faka da mota, ka zaro kuɗi, na gani ga babba waya. Ai sha zan yi wannan, anya ba ɗan yankan kai ba ne? A'a to.
To yanzu
Tsoro zai bani. Ai kwanan je in samu ustaz ɗin aura.
To yanzu da a baki miliyan 1, da a baki kuma da la'ili littafi ɗaya da alkurani guda ɗaya da hadisi guda ɗaya.
Gwara a bani da la'ili da Qur'ani. Saboda Qur'ani duk aya ɗaya.
Ai za ta ba da kuɗi. Ta ba ku.
Saboda Qur'ani idan
Ta mata tambayar nan mai kyau ce. Amma idan shi farko za ka ɗauka ka yi. Mai ta mata tambayar nan.
Yanzu Amira, aka ce da a baki miliyan 1, da a baki littafi guda ɗaya da la'ili da alkur'ani da kuma da duma da carbi.
Ai gwara a bani Qur'ani da la'ilu da duma da tarbi, saboda in Qur'ani ya ɗauka na buɗa na karanta, duk harafi ɗaya da na karanta ina da lada 10. Haka idan na ja salatin annabi, duk guda ɗaya idan na yi, Allah zai yi mini guda 10. Haka da duman an bani na shimfiɗa na yi sallah, lada zan samu.
Wannan ce ta kawa ba.
Miliyan 1 fa.
Alƙali ne ba, alƙali. Ba yanzu muna ɓangaren maza dai. Ya alƙali, sai ka gabatar da wannan wanda zai yi magana.
Shi ma ya ga ɗan hasko.
To mala Alhaji, na ga an ce malama Zara dai a wannan gwalagwalan hujjojin da ta kawo gaba ɗaya jikin ku sai ya sanyi, tunda an ce za a da karo na gaba, ko rasa waya za ku yanzu.
Ok, to ai in ka duba ma ka gani, ai mu ne da kuzari, tunda za ka gan mu dai shar-shar da kyamun dan gidan dan mun ci kaji da sauransu kafin mu tau. Amma wannan a'a, ba ka yi tambayar ba ai.
Zan ma ci gaba, zan ma. To aka ce gaba ɗaya jikin ku yana asar saboda kun ja ce za a da karo na gaba, hujjojin ku sun gama karewa kat.
Aha, ba ai har duniya ta ƙare hujjojinmu ba za su ƙare ba, saboda kuɗi fa su suke tafiyar da duniya.
To yanzu dai ga kare kana cikin garin Kano kuma a Najeriya, da ka zama Dangote da ka zama Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa wadda dubban jama'a ke amfana, wanne ka fi so ka zama?
To Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka mai da alkhairi, yana amfanar da mu, yana faɗa mana yadda za mu yi da dukiyarmu. Amma fa magana ta gaskiya, shi Dangote kaf duniya sai take amfana da shi. Malamai, akwai malamai daban-daban, akwai malamai.
Yanzu ko ya tambaya mabudin ilimi kadai da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake yi, ai shi da ko ya tambaya mabudin ilimi da ba a san adadin mutanen da ke ji ba, ai kaga ladan da zai samu Dangote, ai ba za ma ka haɗa su ba.
Ai yanzu misali, idan ka ce tambaya mabudin ilimi a gidan rediyo ake, gidan rediyo na suwaye? Suwaye suke ɗaukar nauyin shirin? Da ba mu masu kuɗi muna zuwa muna ɗaukar nauyin shirin, to ai ba za a yi ba, gidan rediyon ma ba za a gina shi ba.
To kai yanzu ya Tijjani, in ban da abunka baka dan samun ba kamar yadda ka sa.
Ok, to waje.
Samar tukunne ka wannan ina da na fara magana.
Je pick up action. Ware ka zama yanzu kai Dangote kenan a taƙaice, kawai ba za ka koyar da kowa hadisi ko kawaidi ko alari ba, kawai shikenan.
A
Kuɗi yayi ne fa, a nan za ka basu.
Ai kuɗi da nake gaya ma, kuɗi ba abin yarwa ba ne ba. Idan ka duba ba ka gani, su malaman wai da me suke takama? Ai malami ba kuɗi ba zai ma samu nutsuwan ma da zai zauna ya duba littafi ba, sai ya rinka ganin garara garara.
In na fahimta dai, yanzu kana nufin dai yanzu da ka zama Malam Aminu da Ibrahim Daurawa, ƙara ka zama abin nan Dangote.
Eh, gaskiya zan iya cewa.
Yau ƙara ka zama dai Daurawa fa, kaga shi fa yana haska wa mutum Aljanna ba.
Kira shi karan ƙwallon.
Dan sake mai irin.
A ai ka shiga kenan, ka shiga kenan. Kaga fa shi Malam Ibrahim, shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana saita mutum hanyar da zai shiga aljanna fa, ba wai hanyar da zai samu duniya ba.
Har fa ka duba fa maganar fa ilimi da kuɗi fa, kai tsaya kai musu fa hange fa.
Ai yanzu misali, Yanzu misali, ai ba cewa ne Malam Daurawa, ai sai da na fara cewa Allah saka mai da alkhairi.
Malam Daurawa fa.
Idan ka cire maganar Malam Daurawa, yanzu fa aka ce ma mutum ba ƙaramin mai imani bane ba.
Yauwa, yanzu minista Pantami me ya kashi inda yake?
Zai iya riƙe kansa. Zai iya Ba ƙaramin Ba ƙaramin mai ba.
Ilimi ne. Ko ba ka bane ba? Pantami. Ilimi ne, ilimi ne ya kai shi wannan wajen.
Ai baka
Dan kana da kuɗi baka sa, ai gaya ma nake.
Banni na Banni na gama.
A'a, in kana da kuɗi ba za a naɗa ka ba. To gaba.
Shi Malam Ibrahim Daurawa mutumin kirki ne, kuma yana ɗora mu masu kuɗi akan hanya. Amma fa kakka manta fa, idan fa mutum fa ba 'yan canji a jikinsa fa, komai iliminsa fa, tunani zai rinka yi, ya zai yi fa ya ga wani wasarere fa ya ɗan fusgo, ya ɗan fusgo.
Yanzu ka duba Malam Nasiru Abubakar Goron Dutse, a nan fa kake zuwa ɗaukar ilimi fa a nan, ko ka manta ne?
To, Malam Nasiru Abubakar shi ma
Tun kafin Allah ya baka kuɗi da ɗan sunan ka fa kake zuwa fa ka ɗauki ilimi fa.
shi ma yanzu Shi ma abin da ya samu ke dan zuwa tun ba mu da kuɗi, saboda in mun je akan fito da abinci da ɗan kuɗi a rarraba wa mutane. Shi ne magana ta gaskiya.
To shi kenan, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan mu'amala ta mu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya
Eh, a karo na biyu insha Allah.
Don haka a nan dai muka kawo wannan ƙarshen wannan muhawara tamu.